Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Da farko ina murna da kuma farin ciki da dawowa wannan jam'iyya ta APC saboda yadda da muka yi da irin riƙon da mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, yake yi. Da farko kowa ya san yadda muke tare da su, amma ashe a lokacin akwai wasu mutane da ke zagaye da tafiyar, shi yasa tafiyar ta ƙi yin armashi. So yanzu kuma da mutanen suka rabu da shi, sai dama su suka sa ma jam'iyyar duhu a idonmu. To suna tafiya sai jam'iyyar ta yi haske, sai muka ga ba abin da ya kamata illa mu zo mu ba shi goyon baya domin a ci gaba da tafiya mai haske, jam'iyya tafiya wadda za ta haska jama'a, kuma tafiya ta ni'ima, mai tafiya ta wadda muke sa ran cewa akwai alheri ciki, saboda mutanen da suka sa mata duhu, to Allah ya raba shi da su. To shi zaɓe, in dai mutum ba shi ya ci ba, dole ya ji kamar ba a mashi yadda yake so ba. To amma tsakani ga Allah, tsakani ga Allah, in za a faɗi, kowa ya san wannan zaɓen an yi shi cikin kwanciyar hankali, an yi shi cikin natsuwa. Idan mutum ya auna a siyasance, an san irin zaɓen da aka yi. A ce ɗan takarar shugaban ƙasa na Lagos an zo a jihar shi an yi abin da ake so, kuma ya yi shiru, ya yi haƙuri, ya ƙyale. Amma da yake 'yan Najeriya sun san abin da suke, kuma gaba ɗaya spread ɗin suka zaɓe shi. Kaga ba a cewa an yi wani abin da ba shi ba ne ba, sai dai in mutum na son ya faɗi abin da yake so, to wannan kuma son zuciyar shi ne. Amma an yi zaɓe lami lafiya, sahihin zaɓe kuma. To fata na na farko ga mutanen Ɗan Kaba, ina godiya ta musamman a bisa ga goyon baya da suke bani a ko da wani lokaci. Sun tabbatar da duk abin da muka zo da shi alheri ne gare su baki ɗaya.